Wa alaikum salam. Sanda zuwa masoyina. Shigo. Ka zauna mana. Gashi.
Na gode.
Ko kana tunanin zan saka maka wani abu a ciki ne?
Ko kaɗan bana tunanin haka.
Ina son namiji mara tsoro, amma kai ba tsoro bane, cika baki ne.
A tunaninki kenan.
To idan har ba cika baki bane, me yasa kake guduna?
Kinga, na gaya miki cewa ni ina da iyali. Sannan ko da bani da iyali, ni ba mutumin banza bane.
Kaga yanzu dai mu bar wannan maganar tunda ta riga ta wuce. Me haka? Na zaci zaka saki jikinka tunda ka riga ka zo.
A wani irin sakin jiki kuma zan yi? Kinga, me yake nufi da ni?
A'a, wai kai wani irin mutum ne? Me kake nufi?
Abin da nake nufi mai sauƙin fahimta. Abin da kike so ba za ki taɓa samun shi ba.
To idan har ka san haka ne, me yasa ka amince ka zo nan?
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
Kashe ni za ka yi kenan.
A'a, ba kashe ki zan yi. Ni?
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi ƙarya ne, da wasa kike yi, baki da ƙanjamau.
Kai ma wasa kake.
Wai ke me yasa ba kya jin tsoron Allah ne?
Me yasa kike so kin hallaka ni? Me yasa ba kya tsoron Allah ne ki? Ba kya tunanin cewa Allah shi ya halicce ki, ya halicce ni, kuma zai tashe mu ranar lahira, duk abin da muka yi za mu gani? Me zai hana ba za ki nutsu ki aure ba?
Za ka aure ni?
Kin ga, ni tsari na wallahi tallahi na mata ɗaya ce. Ban da tsarin da zan yi auren mata biyu.
To idan ka yi alkawari za ka aure ni, ni kuma na yi alkawarin barin duk wani abu da nake yi.
Idan dai har kin yarda abin da ke ba daidai ba ne, to ki tuba zuwa ga Allah. Kada ki jingina tubar ki da ni.
Da gaske Abdul, za ka iya aure na?
Burina ne dai kawai ki zama mutuniyar kirki, ki aure ki sami 'ya'ya.
Gaskiya, tun da nake ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka ba. Kowane namiji burinsa ya haike mu, burinsa ya samu dama a gurina. Amma kai na bi ka, na yi duk wani makircin da zan yi. Amma baka faɗa tarkona ba. A ƙarshe ma nuna min kake yi, na zama mace ta gari. Wani namiji bai taɓa yi min gatan da kai min ba.
Wato, ni ina kallon dukkanin mace matsayin uwa. Ba zan bar rayuwar ki ta salwanta ba. Zan so ki zama wacce ‘ya'yanta da iyayenta za su ci gaba da alfahari da ita.
Insha Allah zan zama mace ta gari.
To alhamdulillah.
Amma da gaske ne Abdul, kana da kanjamau?
Gaskiya lafiya ta lau, ba ni da komai.
Amma dai ka san ƙarya babu kyau.
Akwai ƙaryar da babu kyau, amma wannan ƙaryar halattacciya ce saboda na yi ne domin in guje aikata wani aikin shaiɗan.
Ina son ka Abdul saboda kyawawan halayenka. Matarka ta yi sa'ar miji.
To shikenan. Ni zan tafi.
Don Allah ina neman wata alfarma a gurinka. Idan ba za ka damu ba, ina so mu zauna da kai har zuwa anjima. Kar ka damu, babu abin da zai faru. Na yi nadamar halayena, amma na samu canjin rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa. Ka san rabona da yin sallah kuwa? Na manta lokacin sai ta dalilinka.
To alhamdulillah, dama haka ake so bawa idan ya abu ya tuba, kuma tuba ta gaskiya. Duk da dai a halin yanayin da kika yi sallah, wannan gyalen kamar ya ɗan yi ƙarami, amma a halin da kike ciki ba haramun ba ne. Kawai shawarar da zan baki shine ya kamata ki samu manyan gyalluwa ko hijabai. Kin ji?
Na gode.
Gode ma Allah.
Allah sarki Husna. Gosulo ne yayi yawa a hanya. Sannu malam.
Lafiya lau. Na gajiya.
Lafiya lau.
Da Allah maman Husna, a yi ƙoƙari ana zuwa ana ɗaukar ta da wuri. Kin ga tuntuni yara kowa ya tashi.
Wallahi gosulo muka samu a hanya shi yasa.
Ayya. Dan ya tunanin da muke ma wallahi in kai ta da kaina.
Mu je ba?
Ina?
Tafiya za mu, ko akwai matsala ne?
Kina nufin tare za mu tafi?
In mana. Ko bai dace mu tafi tare ba?
Gaskiya dai kamar bai dace a ce mun fita cikin hotel nan tare ba.
Na fahimci kai mai mutunci ne Abdul. Bai dace ka tafi da lalatacciya irina ba.
Ba haka nake nufi ba. Kin ga.
Shikenan kawai ka tafi. Ka tafi, zan je in tari mota, zan je in hau. In tafi kawai. Ka tafi.
To ya haƙuri, mu tafi dai gaba ɗaya mu je.
Don Allah malam, nan hotel ne?
Lalle Falmata ta yi gaskiya. Namiji ɗan kunama ne. Me na fi mu yi tafi.
Na gode Abdul da abin da ka yi min. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan na zo zan neme ka. Kuma na baka wuƙa da nama. Ka san ni marainiya ce. Na baka wallaccin kaina. Ka nema min mijin da zan aura. Tunda kai ba za ka aure ni ba.
To amin, ni ma na gode sosai. Na ji daɗi kuma da kika fahimci irin nasihar da na miki. Sannan hakan ba yana nufin na fi ƙarfin aurenki ba ne. A'a, sai dan wasu matsaloli kawai na wata daban.
Na gode Abdul. Allah ya ƙara maka zaman lafiya da kai da matarka. Sannan ka gaya mata wata baiwar Allah ta ce mata ta yi sa'ar miji. Ka riƙe shi da kyau.
Salamu alaikum.
Lafiya? Okay. Kinga. Dama na faɗa miki cewa zan yi dare. Tun kafin yi dare. Ai ina ganin ba abin da ya kamata a ce kin ɓata rai ne ko?
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa? Ko ka faɗa mini?
Bilkisu, ni ke faɗa ma irin wannan magana? Yau bakinki nake kallon idona ya ce min na je wurin karuwa?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba?
Ban ma san abin da kike nufi ba. Kinga, fito min a mutum me kike nufi.
Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne, so kawai yake shiga tsakanina da ke. Waye?
Ni ce munafuka kenan, domin ni ce na ɗauke shi da hannuna. Wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. Ka cuce ni. Amma kanka ka cuta ba ne ka cuta ba. Babu abin da za ka gaya min.
Babu abin da zaka gaya min wallahi. Duk abin da zaka gaya min ƙarya ta, ba abin da zaka gaya min.
Kina dai ƙoƙari a makaranta ko? Kina yi ko? To haka ake so. Kin ji, ki dage da karatu, kin ji ko?
Sannu. Ana ɗan fira ne? Yau ba a yi breakfast ba ne a gidan nan?
Ai ban yi da kai ba.
Shikenan. Ni zan tafi wurin aiki. Na tafi. Husna, ba za ki yi wa abbanki bye bye ba?
Ba kai ne ba ka sa Momi kuka?
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza.